Godiya to shine karkare na kyautar. Alamar an yi godiya kan mutum ya rena kyautar. Shi mumini a ɗabi'arsa duk inda yake, komin abin da aka bashi ɗan ƙarami, to yana ganinsa da muhimmanci, saboda shi kamalar mumini shi fa ba yawan abin da ka bashi yake duba ba, shi yana ga ka mutunta shi ka bashi. Ina fatan kuna ganewa. Mutuncin da yasa har ka yadda da shi ka aminta ma bari ka ɗauki wani abu ka bashi, shi ba wai yawan abin da aka bashi ne ya dame shi ba, saboda imaninsa kawai an kimanta shi, an daraja shi, har ma an san da shi, ba a hana shi ba aka ba wani. In an ga dama za a iya hana shi a ba wani. Yanzu misalin hanyar neman lada da yawa ai, idan wani ya zo ya ce kai ba zai baka ba, zai ba wa wane, ba wane, bai saba wa Allah ba yi. Duk abin da bai zama wajibi ba wani ya yi maka, to ya kamata ka kaddara wannan mutumin, saboda an yi ga dama zai iya kin baka ai, tunda ba matarsa ba ce kai ko ɗansa da ya zama dole a gare shi, kawai kyautatawa ne. To sai ya zaɓe ka, ya ga kai ne ya kamata ya maka wannan kyautar, to kai kuma sai ka kaddara shi, sai ka ce ka lalle wane yana so na, ya zaɓe ni, yana da mutane, ga jama'a, ga kaza, ya tuno da ni ya bani. To wannan ake dubawa kullum idan mutum yana so ya samu kamala a cikin mutane, to sai ka gode, kuma ba za ka taɓa rena abin da aka baka ba. Duk da cewa ɗabi'ar mu ne ana iya ba mutum abu ya rena, ɗabi'ar mu ce wannan, haka Allah ya gina ɗan adam da shi. To amma ƙarfin imani sai ya danne wannan ciwon, ni ɗin za a ba wa ɗan abu kaza misali. Ina fatan ku gane wannan wani ciwo ne da mutane suna cikinsa da yawa. Duba lokacin annabi ya zo ya yi rabo, wani ya zo ya ce wannan yanzu mu za a zo a yi wannan, ya ce wannan atiya ma urida biha wajhullah. Wani ma ya ce ka ba wa ne, ka ba wa ne, baka bani ba. Mutanen Madina suka ce ka ba wa wani, ka ba wa wani dan Makka, ka ba wa wani, ka ba su wani, mu baka ba mu ba. Sai ce yanzu bai ishe ku ba, kowa an raba masa an bashi ya tafi da abin duniya, ko kuma kun tafi da annabin gaba ɗaya. To ɗabi'a ce ta ɗan adam, amma daman so ake zuciyar ta gyaru, mu fi ƙarfin zuciyar mu. Ya zama mutum kana ƙaddara shi ne saboda ko asuwaki ne ya baka, to yana da mutunci a wajenka saboda me? Ya ƙaddara ka ya baka. Wa min tamami shukuri Allah yahtaqira al-ata'a wa in qalla wala yazmuhu, karka zargi, karka soki abin. Wa yughatti ma fihi min aib. Allahu akbar. Kuma duk wanda ya baka wani abu, in akwai wani aibu a cikin abun, ɓoye aibun, ba kyauta ya baka ba. Ya baka mota amma tana da matsalar kafireto, ba ya kaje ka ta faɗa ba. Ya baka riga amma sai ka duba wandan a fashe yake ta ƙasa, ba sai ka je ka kai ɗinki a ɗinke maka. Jama'a, tarbiyya ce ruhiyya, tana da wahala. Da wahala a cikin littafi ka je ka karanta babi ka samu wani abu, amma ɗabi'a ce ake koya maka wanda za ka rayu cikin mutane a ce wane yana da karamci, yana da mutunci. Ya baka amma abun yana da aibu, wataƙila ba mamaki mummuna ya zaɓa ya baka, to ai duk da haka dai kana da daraja idan sun da ya zaɓe ka ya baka ai. Ina fata ana fahimta. Wani abokina da muka yi karatu da shi, tare muka yi komai da shi, muka yi kwanan masallaci, muka yi hadda da shi, yawon karatu, yawon agaji, yawon bin wa'azi, zuwa gona da waye. Abokina ne sosai, ajinmu ɗaya, muka komai tare da shi. Sai wata rana ya ce yana so ya zo wajena. Ya zo ya ce wani kaga abin da Allah ya mai da kai, kaga mu kuma ga yadda muke. Wallahi sai na ji wani abu. Sai ce dan Allah sutura nake so ka bani na saka. Wallahi ya ce wallahi ina son ka taimaka min in dai ka saka kaya in suka tsufa dan Allah ka bani. Wallahi malam na yi shiru, na ce wannan ku ba jarabawa ba ce daga Allah. Wallahi malam tare muka yi komai, yawon cin ɗumame mun dawo daga makarantar boko, gona da muke zuwa, har noman kuɗi mun je mun yi da shi wallahi. Aikin wahala, aikin kwanan masallaci, neman karatu ɗin nan duk da shi muka yi ta yi. Shi Allah bai bashi nasibin ba sai bashi ta wani abu.
Kuma har yau har gobe in ya shiga matsalar nan sai bugo mu waya ce kaza, ba abin da ya dame shi. Kuma alfahari yake bi abokanan mu yana cewa wannan fa rigar wani ne fa, har wani ma ce ƙarya kake wallahi ina ka haɗu da shi. Amma huwa yaftaqiru bi hada. To wannan shine sirrin, ba ni sunan shi, sirrin kada mutum ya maka wani abu kare na ko ya ne ne. Akwai wanda abin da za a zubar din an bashi shi yake so. Kuma wallahi malam kaka ga yadda nake ƙaunarsa, nake ganin darajarsa sosai sosai fa sosai. To kaga wannan wallahi ibtila'i ne. Kuma ku gane wani abu, duk wani mutum da ka sani a duniya yana buƙatar taimakon wani. Ka rubuta ka aje, ko ina ka kai wallahi akwai inda zaka je sai an taimaka maka. Kar ka ga wani ya maka gingirin, akwai wanda dole ne daman sai ka je ka nemi taimakon shi. Haka Allah ya ga dama, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. To kuma mutane suna da yawa, abun aikin alheri kuma yana da yawa, wanda za a ba su kuma suna da yawa. Da haka karkare na kyauta. Kuma lallai in an baka abu ko da mai matsala ne, yi amfani da shi. In baka so ba wani. Wa yughatti fihi min aib. Wa kama anna wazifata al-mu'ti al-istisghar, fa wazifatu al-mu'ta, al-mu'ti da al-mu'ta al-istizam. Shi wanda zai baka wani lokacin sai ya rage, sai ya baka kaɗan, ɗabi'arsa ne. To kai kuma kaga girman abin da aka baka. Wa kullu dhalika la yunaqidu ru'yatan ni'ma min Allah azza wa jalla. Kuma duka gaba ɗaya baya cin karo da lura da ni'imar da Allah ya bayar tabaraka wa ta'ala. Fa inna man la yara alwasitata wasita fa huwa jahil. Duk wanda baya ganin wasita wasita ce, jahili ne. A kamar yaya baka ganin wasita wasita? A Allah ne ya bayar, amma sai sa wani ne wasiɗan ka karɓa. An yadda Allah ne ya baka, amma kuma sai Allah ya sa dole sai ta hannun wani. Yanzu duk kuɗin da muke kashe ba Allah ya ba mu ba, amma sai Allah ya sa ma'aikatan da muke aiki su ne wasiɗa, sai mun ji mun yi aiki a can sai a biya mu. To duk wanda bai yadda da wasiɗa ba jahili ne. To kuma ba abun mamaki dan wani ya ɗauko wani abu ya baka, eh rabon Allah ne da ya ware ya baka, sai ce amma ta hannun wani za ka je ka karɓa. Wa inna mai Hakim wallahi. Wa innamal munkiru an yara alwasitata aslan. Munkiri shine mai inkarin ni'imar Allah, ya ga cewa wasita ita ce asali. Kamar ya an yara alwasitata aslan, na baka 20,000 sai ka ga cewa da ba dan ni ba da baka samu ba. A'a, ni kawai wasiɗa ne, daman rabon naka ne. Ka fahimta? To sai Allah ya sa ta hannuna zai zo, amma ba ni ne asali ba. Waye mai bayarwa? Allah. Kaga a nan gurin kaga ka girmama shi wasiɗa wanda i kawo maka, kakkare na shi ka ce yau ai ba kai ka bani ba, Allah ne ya bani. Ko kuma ka ce kai ba a isa wani ya baka ba, kaga ka inkarin wasiɗa, anta jahil. Kaga ka bashi girmansa. Sannan kuma at the same time kuma fa kar ka ɗauka wannan wasiɗan kuma shine asali. Ba shi ba ne asali. Ko babanka shine wasiɗan zuwanka duniya, ba shine asali ba. Allah ne ya kawo ka. Duk abin da mahaifinka ya baka ya maka na taimakonka, kawai wasiɗa ce. Allah ya je ko rabanka ne ta hannunsa. Kuma ku gane ɗin nan, nahnu kulluna wusata. Kai ma wasiɗan ciyar da wani ne. Yanzu matarka sai aka ce ka auro ta, da cinta da shanta da larurarta gabaki ɗaya yana hannunka. Yanzu haka tana gida tana zaune tana zaman jiranka, kai ne wasiɗanta. Hal yuqal mai hankali ya inkarin wasita? La tunkirul wasita. To kai din yanzu in kai inkarin wani ya taimake ka ko wani ya kawo maka wani abu, to kai kuma 'ya'yanka da matanka da 'yan uwanka da ka zama kai ne wasiɗa da kai ne fida ta ƙarƙashin ka suke samu, su sun yadda da kai. Akwai hankali kai kuma ka ƙi ka yadda da cewa Allah zai ba wani ya baka? To shine abin da malami yake nufi. Alwazifatu thalitha an yanzura fi ma yu'tahu. Mutum ya duba a cikin abin da ake bashi din. Fa in lam yakun min hillin lam ya'khudhu asla. Kaga wannan Zai baka fatawar abubuwa da yawa da ake tambaya gaskiya. Amma ina so in gaya muku, shi wannan malamin shi fa yana cikin zuhad, yana cikin masu kaiwa matuƙa da wara da tsantseni. Saboda haka duk fatawar da zai bayar a nan gurin, to kawai fatawa ce wacce cike za ta kai ka yawwa. Ina fatan kuna fahimta. Ba wai tsanantawa ke ba, akwai inda yake sauƙaƙawa. Yanzu akwai waɗanda suke da fatawar cewa, yanzu a nan abin da ya ce bari in fassara, ka duba abin da aka baka, idan ka tabbatar da abin da aka ɗauko aka baka baya cikin halal, lam ta'khudhu, kar ka karɓa. La ta'khudhu aslan, ka gane, kar ma ka karɓa. In wani ya ɗebo kayan haram ya baka, kar ka karɓa. To akwai kuma masu cewa su a wurinsu ne halal haram, kai kuma a lokacin abin da shari'a za ta duba, shin kai kawai ɗauka ya baka.
Ya kai ka samu.
Yanzu ni kawai abin da shari'a za ta duba, na ɗauki ruwa na baka, shin wannan ruwan da ka ɗauka ka bani ni halal ne in karɓa ko kan in karɓa? Halal ne ni ka bani, saboda ni ban ga wata shubha ba a nan. Suka ce abin da yake bayanka, abin da yake bayanka, ni shari'a ba za ta tambaye ni cewa ina Atiku ya samo kuɗin da ibaka ba. Ko kuna ganewa? Akwai masu cewa idan an zo bayarwa ɗaya, biyu, uku, wannan shine mai karɓa. Wannan sai aka ɗauko wannan ruwan sai aka bashi, sai ya karɓa. Yanzu tsakanin nan da nan gurin akwai haramci? Babu. To amma kuma da aka duba shi wannan inda ya samo wannan ɗin nan, fashi ne, sata ne, na haram ne, na giya ne, na kaza. Kaga asalin kuɗin shi a wajensa wannan haram ne. To shin haram ta ta'adda alharamiya ɗin shi hal ta ta'adda? Kaji ya ce la. Ma'ana shi yanzu a wajensa Allah zai masa azaba in ya kashe kuɗin nan ko? To in ya ɗauki wannan kuɗin kai ya baka kai amfani da shi, kai Allah zai ma azaba? Kaji ko baka da laifi, karɓa dai kawai za ka yi. To shi a nan kaji me ya ce maka? In dai na haram ne, la ta'khudhu aslan, kar ka karɓa. Minha eh? Na'am.
Suke ganin cewa ko misali wanda yana ba da bawansa da yake ‘yanta shi yana biyan shi.
Eh, oke, kisar Abubakar bawan wannan dan uwa yana cewa ki ku tuno kisar Sayyidina Abubakar da bawan shi da ya ciyar da shi, ya bashi wannan ya ci ko?
Kaga sai.
Yawa, sai ya haram, sai me? Ya amayar da shi. Kenan kaga Abubakar yana da me ra'ayin cewa duk da shi tsakaninsa da shi ne ya bashi, to amma shi yana ganin tunda ya san tushen kuɗin ba halal ba ne, to bai halatta ya ci ba. Amma akwai wasu wanda suke cewa kawai abin da ke tsakanin kai da shi ne. Sai dai wasu kuma suna tafsiri, wanda ka tabbatar ka sani keke da keke wannan na haram ne, haramun ne ka karɓa. Amma kuma wanda baka sani ba, baka da hujja, baka da dalilin, sai ka binciko hanyar da wane yake samun kuɗi, ballantana ka karɓi kafin ka karɓi kuɗin shi.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Kamar
Ina ji.
yara wanda sun san mahaifinsu dukiyarsa ta haramun,
Yaran da suka san mahaifinsu dukiyarsa ta haram ne, sun sani?
sun sani gidan giya yake,
Gidan giya yake yi da caca da waye da sauransu.
karuwai da su,
La, sai ya mutu.
sai ya rasu, ya halatta su ci gadon?
To wannan duka yana cikin mashakil ko masail da suke tattaunawa. Yanzu idan mun ɗauki wannan fatawar, tunda haram ne, ai wannan kuɗin ba zama halal a gare shi ba ko? To ba za ka ci ba. Maganar a baka gado da a baka kyauta ka ci a duk ɗaya ne. Gadon ma ai kyautan ne. Haka ne? Wasu kuma suka ce yanzu Allah zai tambayi yaran nan akan dukiyar ubansu?
Kuma ma
Wannan kuɗin su za a tambaya?
tambayar shi in aka je lahira
Sannan lokacin da kuɗin ne ya shiga hannunsa shi sai ya ɗauka sai i ba su, ko ya mutu suka gada, Wannan wasiɗa tsakanin su shi da su halal ne ko haram ne? To masu ba da fatawa akan wannan a nan suke makalewa su. Wasu kuma sai suke ganin cewa to duk yadda ka riga ka san masdarinta, idan har ta zama haram ne gare shi, shi ya ci, kai me ya halatta maka ci? Yanzu wani ne zai fashi da makami ya kwaci kuɗi kawai sai ya ɗauka ya baka, shi ne haram a gare shi, kai halaka ci?
Tambayar da za a yi wa wa'annan
Wanda suke gina masallaci da kuɗin haram. To wanda suka je suka karɓo kuɗin aka gina masallacin fa. Ina ganin mu ɗan takaita a nan, kar mu je mu faɗa cikin wasu matsalolin da ba za mu iya fita ba. Saboda ka san me? Bari ku ci. Galibin mu ai mu ma'aikatan gwamnati ne, muna yin albashi, duk kuɗaɗenmu daga banki suke fitowa, kuma suna ta'amuli da ruwa haram tsantsa. Wani ma kuɗin gidan giya za a ɗauko a baka. To ka ganin cewa za ka yi, eh, su a wajen haram ne, ni kuma aiki kai. To kaji. To ala halin wannan mahallu bahas, in wani ga zai iya zuwa ya wani rikici ya ba da fatawa akan wannan abun, to zai iya yi. Amma suna jikin matsaloli masu rikitarwa ƙwarai da gaske. Fatawar da tafi kowace sauƙi shine lura da kawai in baka san me asalin kuɗi ba, ko da mutum yana mu'amala da haram, amma kai yanzu wannan kuɗin kana da yaƙinin cewa na haram ne, baka da shi, to kawai ka ɗauka cewa a cikin halal ɗin kai ya baka. Mace da mijinta yake mu'amala halal da haram, halal da haram, asali idan haram zalla yake bai halatta ma ta aure shi ba. To amma yana wannan da wannan, to kawai sai kai niyya a ranka kai na halal ɗin ka karɓa. To yanzu dai malam ya ce mana mu lam ya'khudhu aslan ko li'anna kai Allahu akbar. Malam ya ce ana magana ne akan karɓan zakka. Duk mutumin da ya cire zakka ta kuɗin haram ya ɗauka ya baka, ba wai fashi ba, kai ɗin ma kar ka karɓa. Ya ce li'anna ikhraja malil ghairi laysa bi zakka. Ya za ka cire kuɗin wani? In an ce kuɗin haram ba kuɗinka ba ne ai, haramtacciyar hanya ne, zaka ba naka ba ne. Cire kuɗin da ba naka ba ba zakka ba ne, ba a ma ce da zakka. Duk wanda ya cire kuɗin kaza ba zakka ba ne. To kaga wata amsar tambayar malam, akan ce yanzu malam mai gidan giya sai ya cire zakka, ko kuma ɗan caca sai ya cire zakka? Wanda ya tara da kuɗi da kuɗin haram wadda ba nashi ba, ko kuɗin zalunci, ɓarawon gwamnati ya saci biliyoyin kuɗi na gwamnati kuma shekara ta yi, kuma shi musulmi ne, ai ya ji an ce wailul mushrikin alladhina la yutuna zakata, zai cire zakka? A nan fatawar malam, ikhraja mal ghairi laysa bi zakka.
Assalamu alaikum.
Wannan ai magana.
Wato malam, abin da zai tayar ma da hankali.
Na'am. Na'am, Allah ya mana afuwa.
Yanzu mutanen da suke fa wannan gidan giyar da ɓarayin gwamnati, wannan fatawar daɗi za su yi.
Na'am. Ba sai ma.
Ba za a taɓa musu dukiya a ce su zakka ba.
Gaskiya ne.
Maimakon su tsorata, amma su daɗi za su yi.
Wato kana gyara ne kenan.
A'a, bi ma'ana wai ina hikaito ɗabi'ar mutane.
Na fahimce ka sosai wallahi. Gaskiya ne.
Maimakon
Mana shi abin da yake faɗa ɗan uwa, ko da karatu zai zo wata rana, yanzu masu mu'amala da dukiyar haram ɗin nan, wannan magana in sun ji su fa daɗinta za su ji, a maimakon su ji tsoro. Saboda an ce ma ai ba sai sun cire ba, ba sai sun cire nan ba, ba dalilin halaccin dukiyar ba ne. To amma wasu kuma suna da ra'ayin cewa az-zakatu haqqul mal, ita zakka hakki ne na dukiya. Kawai dukiya, in dai dukiya tana hannunka kana juya ta, in dai ta kai zakka ta kowace hanya ce, haƙƙul mali, zakka ta fada a cikinta, kawai ka cire bigaddin nazar an Halal ne ko haram. Wasu suna ba da wannan fatawa, amma shi abin da malam ya fahimta, ka cire kuɗi a dukiyar da to ai wato mulkiyar ma bata tabbata ba shar'iyyan. Kun fahimce ni? Tayyib, mu je mu je mu je mu je. Na'am, mai kace? Ina zo
Magana na fidda zakkan nan
magana fidda zakka.
da ɗan uwa ya faɗa cewa kamar masu kuɗi kuma dai aka san dukiyar ta haramun ce ake da su ai galibi za ga cewa akwai wanda idan ta haramun ɗin ce ya kawo wani ya ce ba zai amsa ba.
Eh,
Kamar misali da yake tabbatarwa akan cewa an taɓa bayani akan cewa ko na yi tambayar cewa Allah ya ji kan Malam Abubakar Gumi, yana da akwai wanda ya taɓa kawo masa daga cikin manyan masu kuɗin Kaduna ɗin.
sai kawo masa kuɗin zakar giya.
Ya kawo masa kuɗin zakka na giya, ya ce ba zai amsa ba saboda kuɗinsa na haramun ne.
Na'am na'am na'am.
Wannan abun da ya ƙi amsa ɗin ya sa shi da kansa ma ya koma ma hadimin malam ya ɗan yi wancan abun da ya sai kasance ma daidai da abu malam ma
Ya daina yin abin, gaskiya ne, gaskiya ne. Na da kenan. To gaskiya ne, gaskiya ne. To ainihin yanzu ba sa ma bayarwa na halal ɗin ma ba su bayar ba, ba nan ballanta na yan giya. Na'am. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Kenan kar su cire ne kawai. Na'am mala.
Malam, musamman la siyama a Najeriya, kamar yadda a Najeriya take yadda su shugabannin ko masu kuɗin su ne barayin, su ne kuma dukkan wasu laifi da suke sace kuɗin ƙasa.
Eh, gaskiya ne.
Da malam za a ce in sun bayar da kyauta ba za a karɓa ba saboda kuɗin su ba na
Eh, to kaji wani istinbadi malam kaji, amma fa ba a magana kyautar da suke bayarwa.
Eh, yauwa.
In sun bayar da
Yanzu kaga da yake hakkin Allah ne ana cewa bara a karɓa, bara a karɓa. To ya magana kyauta an sun bayar? Karbewa ake yi.
Malam, yanzu suka gama cewa ma wai kai ba ruwanka ka karɓa.
Eh, amma da yake na Allah ne kun ce kara karɓa. Wannan tunani ne mai kyau ƙwarai da gaske. Da a ce muna da imanin da in sun ba mu na kyautan bara mu karɓa ba.
har zakkan ma suka bayar za a malam sai su za su rage sata wasu daga ciki.
Na gaskiya ne.
Akwai bambanci tsakanin a sanar a faɗa ba a fitarwa da dukiyar da ba ta halal.
Akwai bambanci da me?
Tsakanin ba a fitarwa da dukiyar da ba ta halal zakka ba da kuma in an kawo ma ka karɓa.
Eh, kar ka karɓa. Akwai bambanci. To kaji ga wani fiƙin ya ce akwai bambanci da cewa ba a fitarwa wa dukiyar haram zakka. Ba wai ba a fitarwa kar a fitar ba, in ka fitar ma a banza ne, ba ka cire zakka a dukiyar da ba ta haramci misali. To ya ce da bambanci da kuma in an baka kai kuma ka ƙi karɓa. Ma'ana yana so ya nuna cewa ku in an baku ku karɓa, amma shi ba sai ya cire ba kenan ko?
Malam, abin da yake so ya ce,
Eh,
Abin da nake nufi, idan an kawo maka a matsayin mizar da kake da ita a gurin wanda ya baka, ka ƙi karɓa, zunubin wa'azi.
eh,
Amma in aka ce ba za a fitar da zakkar a cikin to za su iya, kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, za su iya kin bayar.
kar kai fatawa da cewa ba za a bayar.
gaskiya ne. To na gane manufarka. To amma yanzu misali ku tsaya ma, ku ɗaliban ilimi ne, wai wannan magana da muke jayayya da ita wai nassi ce? Shirme. Wai yan zahiriya, wai duk an ɗebe shi gaba ɗaya an tafi wata duniya, bai san ma ya sauka ma daga kan zahiriya gaba ɗaya ya bata ba. Yasa duk da ya ce muku zahiriya ku ce a abin da dai kai ka dai ka riƙe dai kawai. Ana ɗauka za ka dawo da mu ka ce
Wato shek, malam, akwai gaɓar da da yawa muke samun saɓani da 'yan uwa.
ba nasi. Eh,
Wato in aka yi tafi tafiyar zahiriya fa akwai abin da a gurin mutane ba nassi ba ne. Amma a wajen malaman zahiriya nassi ne.
gaskiya ne.
Misali yanzu Ibn Hazm akwai abin da yake cewa madmunun nass. Shi a gunsa nassi ne.
Na'am.
Shi isa yake da ra'ayin khalifancin Sayyidina Abubakar nassi ne.
Eh,
Sai ya ɗauko nassoshin da wasu malamai suke cewa ishara ne, saboda shi yana aiki da madmunin nas, sai ya ringa cewa nassi ne.
madmun nas. Eh,
To da yawa wani lokacin a wannan gaɓar sai a ce wai na yi ƙiyasi, ni kuma sai in kasa gane
Kiyasi ne a fakaice.
Wato kana nan dai akan asali kenan. To yanzu ya fara sauka, ya fara nemo madmunun nas. To bari mu ci gaba, bari mu ci gaba. Malam yake cewa wa in kana min shubuhatin, wato tawarra anhu. Idan aka baka zakka ta shubha, to kai wara ne, wara tsantseni. Malam, ka ji imanin har ya kai ga wai matakin yanzu kai da za a ɗauko abu a baka ma, ka ji ko kai taka tsantsan. Shi yasa Imamu Ahmad fa, na sha gaya muku, an sha ba da labari. Na farko yana ce malaman da suke nisantar sarakuna da masu mulki. Idan aka matsanta aka je ko taro ko magana ko gidan khalifa ko gidan wani, wallahi daidai da ruwan sha da ake bayarwa wallahi baya sha. Ba ya ce haramun ne ba kata, saboda ai akwai yan uwansa malamai kuma da sun sha. Amma me wara. Ɗansa Salihu ya samu wani kuɗi ta hanyar ko hukuma ne ko na abu, ɗansa ne Salihu, sai je gyara rufin gidan shi. Da ya gyara rufin gidan zo ya gani, ya ce aka yi wannan? Ce wallahi abin da ya ce to a toshe masa ƙofar da yake shiga gidansa, ya daina shiga wurinsa. Me yasa? Wannan kuɗin da ya samo bai da garanti akan ingancinsu da halaccinsu. Sarki yana kawo mai abinci mai kyau, ba wai haramun ne ba, ina so ɗaliban ilimi ku gane, mataki ne na imani. Dan kar wani ya je ya ci ko ya sha ka ce ya ci haram. Shi a matakinsa da aka kawo mai abincin daga gidan sarki, abinci mai kyau, sai ya ce baya da buƙata. Aka ce to iyalinka? Ya ce iyalai na fi ghinan anhu, su ma ba su da buƙata kuma suna cikin yunwa. Me yasa? Wara. Bai da garanti na tabbas halaccin ne. Da haka shi matakin imaninsa ya kai ga ba zai iya taɓa wannan ba. Wani kuma shi yana ganin tunda bai da wani dalilin haramci zai karɓa. Sai a mataki na gaba. A to bari ku ji shi kansa Ibn Qudama abin da ya ce. Kuna jin yadda abin yake daga tsanani ya fara saukowa yana saukowa. Sai ce illa an yudhiqa alaihi al-amr, sai dai al'amari ya kuntata gare shi. To ko da wannan na haram din ne, to yanzu ya dawo fatawar waɗanda suke magana akan kai karɓan ka ai halal ne, tunda yana da nassin da ya baka dama mushe haram ne ka ci. Amma idan ka shiga cikin kunci ba halatta ka ci mushe ba. To su ma waɗannan kuɗi lokacin da kake cikin kunci da matsi ya halatta ka ɗauka ka ci kamar yadda aka halatta maka cin mushe. Amma mu a nan, mu a matsayin cin mushen muke kullum kawai. Ai ƙwarai kullum a cikin diƙi muke ai. Malam ya ce faman kana aktharu kasbihi haraman fa akhraja zakata wa lam yu'arrif lima akhrajahu. Wato wannan ina ga kamar akwai gyara ne a nan fa, ko a ce an duba bai yi bayani ba. Wanda ya cire dukiyarsa ta zakka, wanda mafi yawancin dukiyarsa ta haram ne, ya cire zakka bai kuma bai yi bayani ba, zai iya ɗaukan yu'arrif ya yi bayani ga wanda ya bawa cewa ga asalin dukiyar nan ta halal ɗin ya bashi ko ta haram ne, bai ayyana ba. To nan gun kamata ya zama maluhu ne. In sani ba ko zai iya ɗaukan maluka ɗin nan dai gaba lima akhrajahu. To sai dai ya zama malikun mu'ayyanun. Abin da yake nufi ba a ayyana asalin wannan dukiyar ta meye ba. Kanatil fatwa fihi an yatasaddaqa bihi. To in ya karɓa ya sadaka da shi, kar ya ci. Fa yajuzu li hadha al-faqir an ya'khudha qadra hajatihi inda dhiq al-amri alayhi wa ajzihi an as-safi. To amma wannan fakirin in ya shiga kunci da matsi, bai da inda zai samo mai safi mai kyau din, ya kuntata, to inda dhiq al-amri ya iya ɗauka Ya je ya ce, amma in babu kunci ya sadakar da shi ya bayar, saboda bai da dalilin, bai da tabbacin ingancin wannan kuɗi. Shi ma qadur hajatihi zai ci ne iyakacin me buƙatar shi.
Amma shakka ga Imamu Ahmad Rahimahullah, imaninsa ya kai ko inda zai kai.
Rahimahullah. Eh wallah, eh wallah, eh wallah. A'a, su Imam Ahmad ai malam martaba ce uliya, imanin su na daban ne ai malam. Allah dai ba mu ikon koyi, Allah ba mu ikon koyi. Wannan duniyar Allah sa mu fi ƙarfin ta ya rabbana. Wato illar ma malam, sai ka gama karɓa ka ci ka cinye tas, sai ka gaba abin da ka ƙaru da shi, kuma bakin ciki ya ishe ka, kuma darajar ka ta sauka a wajen Allah. Wallahi wallahi malam. Alwazifatu rabi'a, na huɗu, an yatawaqqa mawaqi ash-shubahi fi qadri ma ya'khudhu. Shi mai karɓan zakka ko sadaka yayi taka tsantsan da dukkan wuri na shubha a bisa gwargwadon ɗan abin da zai karɓa. Duk mai kuɗin da yake da shubha a cikin kuɗinsa, kar ka je karɓi zakkarsa. Sannan kuma idan a cikin kuɗin akwai shubha, to karɓi iya daidai wanda babu shubhan, ka bar musu mai shubha. Fa ya'khudhu al-qadr al-mubah lahu wa la ya'khudh aksar min haja. Inda an baka dama an ce ka je ka ɗiba, kar ka ɗauki sama da buƙatarka. Fa in kana ghariman lam yazid ala miqdari daini. Idan mutum bashi ake bin sa, wal gharimina alaiha, al gharimu wanda ake bin sa bashi, sai aka ce ga kuɗi na zakka amma akwai shubuha a ciki, Allahu a'lam, wane ne ya fitar, mu mu yadda da harkar neman wane ba. In ana bin ka bashi, je ka ka ɗebi iya daidai gwargwadon bashin kurin da ake bin ka, ka ce Allah rufe asiri, sauran na haƙura. Wa in akhadha bil maskanati aw ghaziyan lam ya'khudh illa miqdara ma yahtaju ilai. Ko kuma yaƙi ya je, ko yaƙi ne, kar ya yadda ya ɗauki wani abu sai iya gwargwadon abin da zai amfani da shi a wajen yaƙin. Wa in akhadha bil maskana, in talauci da miskinanci yasa zai karɓa, akhadha qadar hajatihi duna ma yastaghni anhu. Shi ma dai ya ɗauki iya gwargwadon bukatarsa ta talaucinsa, ba wai ya je ɗebi abin da ainihin wato bai da buƙata ba. Yastaghni anhu. Wa kullu dhalika mawkulun ila ijtihadihi. Duka wannan abun wakaltawa ne zuwa ga ijtihadin mutum. Walwara tarku ma yuribu. Wara, taka tsantsan, shine duk abin da kake jin shakka a kansa kurin ka bar shi, kar ka karɓa. واختلف العلماء في قدر الغنى المانع من الزكاة. Malamai sun saɓani iya gwargwadon wani irin wadata ne da za ta hana mutum ya karɓi zakka, wani irin kuɗi ne mutum yake da shi da ba zai karɓi zakka ba, waye mawadacin da ba zai karɓi zakka ba. Wasahihu fihi an yakuna lahu kifayatun ala dawam. Sahihin zance shine duk wanda yake da wadata ala dawami to bai zai karɓi zakka ba. Ma'ana cinsa da shansa yau da gobe da jibi ya tsawon rayuwarsa yana ga yana wadata, wannan baya karɓan zakka. Imma min tijara, ko kasuwanci ko sana'a, au ajru aqar, ko haya misali, ko wani abu na yake na haya a biya shi, au ghairi zalika. Wa in kana lahu ba'dul kifayati, idan yana da wani rabi ko wani ɓangare na wadata, wani ɓangaren kuma iya cikin talauci, to kaga rabi da rabi kenan, akhadha ma yutammimuha, sai ya karɓi zakar ya cika wadatar tasa, sai kuma baɗi ya daina karɓa. Wa in lam yakul lahu dhalika akhadha ma yakfihi. Dan ba haka ba to ya ɗauki iya abin da zai ishe shi kawai. Wal yakun ma ya'khudhuhu bi qadri ma yakfi sanatahu wala yazidu ala dhalika. Tab, Allah ji kan malam. Kaji malam, zakkar da zaka karɓa ma wannan matakin sama kenan. Ya zama iya gwargwadon zakkar da zaka karɓa, iya wacce za ta ishe ka kai ci a shekara ne. Kar ka karɓi sama da abin da ya fi ƙarfin shekararka. In suka baka miliyan 100, kar ka yadda ka karɓa. Wara ai kar a shagaltar da kai a duniya. Wai ana so a nuna maka wato shi rayuwar mumini kafaf ne kawai. Kaga maganar tarawa da kai. To ai dai a dai gwada, in lam yakun iblun fa mi'za. To mu yanzu dan kadan din ma ba sa bayarwa ai. Wa idza akhadha al-akthara minha dayyaqa 'ala al-fuqara. Kaji malam, In ya ɗauka da yawa, in ka zo karɓa ka karɓa da yawa, za ka cutar da talakawa. Ka ɗauki kaɗan na shekara, sauran 'yan uwanka masu samu. Shi kaga abin da yake dubawa, kai kuma can kake duba. Idan ka karɓi kuɗin zakkar da yawa, to ai wani ba zai samu ba. Kenan ana so a samu muwasati. Faslun fi sadaqati tatawwu wa fadluha wa adabuha. Amma fada'ilu sadaqa, wannan ya gama zakka. Kaga yanda ya tiritin zakka ko? Kai kana tsammanin za a ce awaki kaza za a bayar, ina wannan sai dai ka tafi littafin fiqh. Shi yanzu ne yana ma magana ne ya zai mu'alajar zakka a babi na gyaran imani da mu'amala da ƴan uwantaka. To bari ka ji yadda ya yi mu'alajar hakar sadaka ta tatawu'i da fadalarta da ladabinta ita ma. Amma fada'ilu sadaqa fa hiya kathiratun mashhura. Minha ma rawahu al-Bukhari min hadith ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi. Waye dukiyar magajinsa ya fi son ta sama da dukiyarsa? Qalu ya Rasulullah ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilayhi. Ai ya manzo Allah, kowa ya fi son dukiyarsa akan ta magadan shi. Qala fa inna malahu ma qaddama. Malahu dukiyar mutum wanda ka kashe shi ne naka. Wa malu warisihi ma akhara, dukiyar magadanka ko abin da yake banki. To kaga mun fi son na bankin, mun fi son wanda muka tanada sama da wanda muke kashe. Kuma a shari'a an fi so ka so wanda ka kashe. Wannan matakin imanin ba kowa yake kashe ba, sai sahabbai. Wa fi sahihaini fi riwayati Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man tasaddaqa bi idli tamratin min kasbin tayyib. Wanda ya sadaka da labtu na raƙumi ko labtun jaki, idil ina mangala, bi idil mangala kenan, mangala ɗaya ta dama idil, eh taika taika.
Mangala daban, taiki daban.
To me taiki?
Galiban dankali ake ɗiba a ciki.
Dankali ake ɗiba da taiki.
Kaman saƙa shi ake da igiya.
To wanda dai abinda ake ɗorawa jaki dai a gefe da dama, gefe da hagu. To mangala, wanda ya sadaka da wannan daidai, ko kuma ka ce daidai iya dabino. Wala yas'al ila Allah illa tayyib. Kaji baya hawa ya je wajen Allah duk abin da ka bayar in dai ba mai tsarki bane. Naka zakkar da ka je ka bayar ta kuɗin haram ba inda zai je. La yas'al ila Allah illa tayyib. Duk abin da kai in dai ba na halal bane, wallahi bai zuwa ko ina, da ƙasa yake zubewa. Fa inna Allah yaqbaluha yataqallabuha bi yaminihi. Allah yana jujjuya wannan sadaka din da damansa da ta dace da shi. Na'am, yataqabbaluha ko yataqallabuha? Yataqallabu, yataqabbana tashif kenan, tahrif ko tashif. Yataqabbaluha bi yaminihi thumma yurabbiha li sahibiha, sannan ya rayar, ya ƙara, yuziduha kenan ga mai abin da ya bayar, kamar yadda ɗayanku yake raya ɗan saniyarsa, ɗan tayinsa, ɗan haihuwa, dabba da aka haifa ɗan ƙarfi, shine faluwahu. Karmar falu ɗin gashi na ya fassara al-muhr, shine waladul farasi, ɗan doki, ɗan jaki, ɗan waye, ɗan dukushi, kamar yadda ɗayan ku yake raya, yake kula da ɗan dukushinsa, hatta ta kuna mislul jabal, har Allah ya maida wannan sadakar taka da ka bayar kaɗan ta zama kamar dutse malam. Wa fi hadisin akhar inna sadaqata la tudfi'u ghadab ar-rabb wa taqi maitata su. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hadisin Tirmizi. Ita sadaka tana bushe fushin Allah kuma tana hana mummunan mutuwa. Hadisin Anas ne, duk da cewa hadisi ne da'if, akwai Abdullahi ibn Isa al-Khazzaz. Abu Zur'a yace munkar hadis, Nasa'i yace laysa bi thiqa, kamar yadda malamai suka yi. Albani yace hadisi ne da'if a cikin Da'iful Jami'. Tasaddaqu fa inna sadaqata fikakukum minan nar. Wanda Allah ya ce ku yi sadaka, sadaka fa ita ce za ta tseratar da ku daga wuta. Shi ma dai hadisi ne da'if, yana da kalam fi. Wa an Yazid radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma yukhriju ahadukum shay'an min as-sadaqati hatta yafukka anhu lahyai 70 shaytana. Yanzu ɗayan ku ba zai cire sadakar da zai ainihin wato cire wa kansa Ainihin wato cizo ko damkar shaidanu 70 ba. Kalmar lahyai din ya ce al'azamani alladhani fihi ma al'asnani, muƙamuƙin shaidan 70 idan ka ɗauki sadaka ka cire ka bayar. Waruya anna rahiban ta'abbada fi sawma'atin 60 sana. Ku ji wannan kisar mana. Wani bawa ne mai bauta, rahibi mai bauta. Ka ji malam, shekarar 60 yayi yana bautar Allah, 60 a wuri guda. Kurin abin da yake tashin shi ya je ya nemo abinci, sai dai shekarar 60. Wannan shine rahib. Yanzu in tambaye ku da Allah, akwai masu bautan nan ko yanzu a ce ga wani a gida bai da aiki sai bauta Allah kurum, karatun Qur'ani, sallah, karatu, bai fita, baya komai, an ɗauke masa abinci, kawo masa ake kaza kaza. Akwai irin wannan mutanen? Wani ya ce sai gajiyayyu. Na malam, na'am.
Akwai mutanen da ake yan badawai.
Yan me?
Badawai.
Yan badawai? Me waɗannan?
Ya su ne kamar mutum sai shekara 10, 20, 30 yana ƙauye.
Su je me?
Mutum yana shekara 10, 20, 30 yana ƙauye kawai. Ƙur'ani kawai yake.
Yana 10, 30 yana ƙauye.
Eh. Ko ke ce yan badawai.
Ƙur'ani kawai ke yi. Shi wannan daban. Su masu ibada fa ba wai karatun Ƙur'ani kan suke ba. Sallah, sallah, azumi, sallah, azumi, sallah, azumi.
Azumi.
Ka samu wani dattijo ko wani mutum a gida kawai bai da aiki, ibada, abid ne kawai shi.
Galiban ma ba su fiye tara karatu ba.
Galiban sai dai gajiyayyu ko tsufa ya kama mutum, su ma ba su da yawa. Za a rinka ce haba baba, ka rinka fitowa bakin titi kana kallon mutane. Kaga daga nan ya ta kallon mata, ya ta kallon fitina. To malam, a da akwai ubbad, mutum sai shekara 60, 50, 30 a wuri guda bai da aiki sai ibada. Wani in kaga ya fita to ya tafi gonarsa ne ya shuka, ya sare, girbe, shi zai ci ya sha. Akwai wanda fa ko kuɗi ma ba sa kashe, sai dai a kashe musu. Ko Malam Muhammad Al-Aminu Shinqiti mai Adwa'ul Bayan, an yi lokacin da a Madina wallahi bai san kuɗin Saudiya ba. An kawo masa ba iya gane wannan riyal 100 ne, riyal kaza, bai sani bai, ya ce bai da alaƙa da su. Duk abin da za a gida ko na sai dai yara su je su yi ko wani abu su je su yi ko aje ayi. Haka ya mutu bai sani ba. Abubuwa sun canja.
Akar makalla, wannan rahib din.
Na'am.
Wannan maganar rahib ɗin nan.
Eh.
Zai iya ɗaukan ma misali tsarin ibada ce na mutanen da suke gabanin musulunci, tunda mu a addinin da bambanci da shirku makabla ɓangaren keɓance.
Zai iya yiwa, saboda an ce ya zauna a shekarar 60, za a tambayi ya juma'a, ya jam'i, wataƙila shari'a su za mu daban, ko kuma wani kuma zai iya ɗaukan tawili. A wurin ake zuwa ake mai juma'ar,
Kalla sirar za ka ga Zahabi
a masallacinsa ake juma'ar. Na'am.
idan ya kawo yawanci ba nuna sai ka ji ya jefa su kuma cikin wata abin nan mugun ɗabi'a.
Eh. Wanda suke me?
Suke bauta ɗin nan yawanci za ka ga yana yawan in ya kawo su a cikin siyar sai ka ji ya ce ɗan bid'a wannan yana kan wata ɗabi'a.
Eh. Eh, galiban gaskiya ne, galiban wannan haka ne.
Yawa.
Yawanci za ka suna kan wata ɗariƙa ko wata bid'a ko wani itikadi galiban. Sai dai kawai in mun ga dama kuma sai mu ce akwai a cikin sahabbai ko babu.
Akwai ashabu suffa,
Ga Ahlus sufa, ga irin su Abu Dharr,
Abu Darda.
ga su Abu Darda, ka gani? Kwana sallah, yini azumi.
A yana fita neman shi yana ai ba ce ba ya fita ba.
Na'am? Ai in an ce mai bauta ake ne.
Allah wani yi tunani. Malam, su Abu da ai ba ce ba sa fita ba su.
Ba a ce kuma suna fita.
Ina zuwa da Allah ba sa fita.
Kuma sannan su wa'annan.
Ka san malam, irin wannan kalman keɓance kai ɗin nan. Haka da yake shari'a ta gabace mu ne, za ga a musulunci mutum ya keɓance kansa ya zauna wuri ɗaya kawai ya yi shekarun nan na ibada.
Na'am. Eh.
A mutanen kirki salaf wanda suke magabata an san
Ai duk mutanen kirki ne waɗannan.
a wanda suke kafin musulunci kenan, shar'u man qablana wai amma.
A ciki sosai, a cikin musulunci akwai mana. Shi yasa ai dan uwa ya gaya maka, ai Zahabi yana kawo su.
In an kawo tarihin mutum sai a ce kana min al-ubbad, yana cikin masu bauta. Wato abin da ake nufi al-inqita anid dunya, ba ruwansu da wani harkar duniya, babu. Akwai su da yawa. Waye? Imam Zamakhshari. Eh, gwanda shi ma yana ihtikak da ɗalibai tunda yana karantarwa, yana waye. Ni abin da nake so na kai mu gare shi shine duk ba ku taɓa ba. Raunin ibada ba a yi. Kaɗan ne masu ibada, kaɗan ne. Dole sai an kusanci Allah kuma. To shi wannan shekara 60, thumma nazala yawman, kaga a sama ma yake. Ya sauko wa ma'ahu raghif, a hannunsa akwai wata busasshiyar gurasa. Fa aradat lahum ra'atun fatakashafat lahu. Ka duba shekara 60 yana bautar Allah, bai taɓa ganin wani abu na haram ba. Sai ga gurasa a hannunsa, sai wata karuwa kawai ta zo sai ta buɗe mai tsiraici. Fa waqa'a alaiha, kawai je sadu da ita. Subhanallah, subhanallah, Allah kiyaye mu. Shekara 60. An yi ta wani ladani ne yana hawa, shi kuma asumi yake hawa sama. Kullun ya zai je ya kira sallah, yana ganin wata yarinya budurwa a wani gida ta kiristoci kafirai. Kullun yana ganin ta, kullun yana ganin ta. Wata ran dai da ya kira sallah nan sai ya sauko. Ya aka yi, aka yi, je same ta. Ya aka yi, aka yi, ladani kam sai da ya mata ciki. Kai, an wulaƙanta a wannan wurin. Rushe masallaci, aka zazzagi ladani, aka zagi musulunci gaba ɗaya. To wannan shine fitina, fitina. Allah yakan iya jarabar mutum, ka riƙe tsautsayi, ustaz, tsautsayi. Za ka ɗan rena abin kana gaba komai, bari ka yi ka la ilaha illallah. Allah kiyaye mu ya Allah, Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu ya Allah. Fa waqa'a alaiha fa adrakahu al-maut wa huwa ala tilka al-hal. Kurin mutuwa ta zo ta riske shi yana cikin wannan mummunan yanayi. Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dira fa yasbiqu alayhi alkitab kenan. Waja'a sa'ilun fa atahu ar-raghif wa mata. Anan gurin yana nufin ya mutu a cikin wannan, amma abun mamaki kafin ya mutu din sai wani mai roƙo kuma ya zo sai ya ɗauki wannan gurasar dai da bai ci ba dai ya yi aikin Allah kuma ya bashi.
Ya gabaci wannan zina.
Faji'a bi amali 60 sana, sai gashi an zo masa da aikin shekara 60. Fa wudi'a fi kiffatin wa khati'atuhu fi kiffa. Haka ɗora aikinsa na shekara 60 a tafi, mummunan aikinsa kuma shi ma a tafi. Farajahat bi amalihi, sai ta rinjayi wannan khati'a din, wannan laifin guda ɗaya na zina ɗin da ya yi, sai ya rinjayi wannan aiki nasa na shekara 60. Sai aka ce a'a, ina gurasar da ya bayar sadaka? Ai bayan ya yi zinan ba ya sadakar gurasa ba. Faji'a hatta ji'a birraghifi fa wudi'a ma amali. Aka ɗauko wannan gurasa sai aka haɗa tare da aikinsa na 60 ɗin nan. Farajaha bi khati'atihi, shikenan gurasar sai ta rinjayar, tafi ƙarfin mummunan aikin.
Lokaci guda.
Ɗai.
Aikin 60 fa akar makalla zina guda ɗaya ta
Sadaka ta fi aikin
Ƙarfin sadaka.
Kenan ƙarfin me?
Sadaka ta fi aikin shekara 62.
Sannan
Ta fi aikin shekarar.
Al'ibratu bil khawatim.
A ka kula da maganarsa, kula, kula. Aikin 60 ɗin ya lalace. Misali, in mun ɗauka ya lalace a tabir ta ne, to yanzu ya yi firi, amma kuma ga zina da yi. Ka fahimta?
Allah ya yi fushi da shi ne shekara 60 kai kana bauta ka zo ka yi wannan abin, Allah ya yi fushi ne da shi. To ashe akwai kafin ya mutu akwai gurasa a hannunsa. Sai wani mai roƙo ya zo sai ya ɗauki wannan gurasar ya bashi. Allah ya taimake shi, wannan gurasar ta daɗa rinjayar da wannan azabar da za a yi masa. Ittaqin nara walau bi shiqqi tamratin. Wannan hadisin yake so ya fassara maka. Man tasaddaqa bi idli tamratin min kasbin tayyibin. Ka san hikimar malamin nan? Ai yanzu ana magana ne akan falalar sadakar tatawwu'i. Ashe sadaka tana iya kuɓutar da kai daga fushin Allah, tana iya kuɓutar da kai daga wuta, kuma komin ƙarancin sadakar. Shine saƙon da yake so ya nuna maka. Kenan kar ka yi wasa da sadaka ko da kana cikin sabon Allah, kuma ka yi ƙoƙari ka cika rayuwarka da me? Da sadaka. Wa fi afrad Muslim min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala ma naqasat sadaqatun min mali. Shi kuma wani albishir ne ga masu bayarwa, ita sadaka bata taba tauye dukiya ba kawai. Duk abin da zaka bayar sai dai ta ƙara kawai, amma masu kuɗin mu san da wannan ba ko mu su yadda ba, sai kaɗan. Wa ruya an Aisha radiyallahu anha annahum zabahu shatan. Nana Aisha sun yanka akuya gidan Annabi. Fa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam ma baqiya minha. Annabi ya ce ke me ya saura ne? Fa qalat ma baqiya minha illa katifaha. Tace ai komai ya kare, da an rabar da shi ba sai in banda karfatarta, kafadarta kawai shine ya saura. Sai manzon Allah ya ce da ita ma baqiya kullaha illa katifaha. Yace komai kuma yana nan, ba abin da muka yi asara sai me wannan katif din, wannan kafadar. Ita a fassarar na Aisha komai ya tafi, ba da an baya mutane ba, duk an ci cinye an ba me ya saura mana mu a gida. Ka san mata Ta kalli waƙi, ita ce gashi iya abin da ya saura wannan kafadar, karfatar ita ta saura.
Waƙidi ta kalla.
Shi kuma Annabi a wadansa ai wanda muka rabar din shine ya saura namu. Da haka wannan wanda ya saura din kina ganin shi ya saura namu, shi kuma shine muka yi asararsa. Malam ka ji wata fassara malam. Kenan duk wani attajiri mai kuɗi da Allah ya masa rufin asiri ya taimake shi, duk wata dukiyarsa ba tasa bace ba ta zama amfani gare shi ba, dan wanda ya yi infaƙin nan kaɗan shi ne. Ɗazu muke magana da wani ɗalibi na ya zo daga kasuwa, muke magana ɗan uwansa, Allah ya hore masa. Mutumin na san shi bai da kokobo, tun yana da gajeren wando yana yawo yana abin. Wata ran na kira shi na ce masa wani kaga wannan buɗin da Allah ya maka, yanzu ya mallaki sama da biliyan barkate, ba miliyan 1000 ba, biliyan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Yana da gida a ɗaya daga cikin kasuwan nan, gidan shi kansa an buga shi kuɗinsa ya fi biliyan 3, banda sauran jari da abubuwa da yake da shi. Wallahi malam almajirinmu ne, malam bai da komai.
Haka Allah yake.
Wata na ce masa wani cikin arzikin da Allah ya maka, samu wani fili a wajen garin nan ƙato, ka yi zabgegen masallacin juma'a, ka yi makaranta babba, ka yi gidan malamai, ka yi shaguna, ka yi wurin labirari, wurin karatu, ka ba da shi waƙafi. Ba za a zo a bi ka a ce ba da kaza ba da kaza ba. Shagunan da ka yi da makarantar da ka ita za ta riƙe wurin gaba ɗaya, a ta karantar da mutane, ana waƙafi, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Ha, ai malam ƙwarai kuwa, gaskiya ƙwarai ƙwarai. Amma akwai wani ƙaramin masallaci ma, bari dai mu gama shi a nan, bari mu gama. Har yau bai gama ƙaramin masallacin ba.
Lalle yi babban.
To shine dan uwansa yake faɗa, ce tab, ai duk wani abu na aikin Allah malam wannan bai da rabo akai. Wallahi ya ce wallahi bai da rabo, ai baya iya aikin alheri. Yace amma riya, in dai za a ce an ba da kaza, an ba da kaza a wani abu na shirbici na banza, to a gaba yake. Yace wallahi malam wani bai san me ya mallaka ba, kuma yaro ne ƙarami ƙarami.
Allah ya shirye shi.
Amma amin, su masu kuɗin ƙasan nan Su fa ba a ba su shawara a ce ku yi kaza, abinda suka gani sun yadda to shine daidai. To malam, haka za su zo su yi ta tara kuɗin, su yi ta tara kuɗin. Su ba sa jin za su mutu, kuma ba sa jin za su rabu da wannan kuɗin. To sai sun zo sun faɗi sun mutu, a yi warwaso, a gaje shi, a ɗebe. Mutum ya je gaban Allah bai da komai. Taimako masallaci da za a gina ba za su iya yi ba, makaranta da za a gina ba za a iya yi ba. Yanzu a nan Kano State, tsallaka Jigawa State na akwai ƙauyukan da na rantse da Allah malam, jama'a ne iya ganin ka wallahi ba su masallacin juma'a, ba sa sallar juma'a. A nan cikin garin Kano, a nan cikin garin Kano, shekaran jiya ake gaya wata unguwa a nan can wajen gaba da dakata ɗin nan take, tarin jama'a ne iya ganin ka, makaranta ko ta allo babu, ko jama'a sun fi dubu nawa, ɗari nawa. Duk masu gini a gurin ba wanda yi tunani bari in yi masallaci, bari in yi islamiyya. Juma'a babu wanda ya ga dama ya burga babur ɗinsa ko ya hau a caɓa ya je in bai ba. Masu kuɗin mu kuma duk suna nan suna da labari. Da haka je ka nemo gurin ka ce ga fili sai ka gina masallaci ka rabu da shi, mu za mu riƙe, wallahi ba su gina ba. Kuma ina daɗa gaya muku, ina maimaita muku, ku ɗan ɗaliban ilimi ne ku gane. Wai yanzu fa abin da ake gani, mai kuɗi in ya zo ya gina guri ya ɗauka ya baka, yana ganin ya maka gata, kuma wahala ce baka wallahi. Ka san wahala? Wallahi duk mutumin da ya ɗauki masallaci ya haɗa ka da shi yanzu ya haɗa ka da aiki, in dai ba zuba maka kuɗin da zaka gudanar da masallacin nan yayi ba. Na farko, ba ni sunan shi, wa zai maka gadin masallaci? In fanka ta lalacewa zai gyara maka? Idan maintenance, in ban ɗaki ya cika, in kaza, in kaza, in kaza, wa zai ma? Kai kana gadara Ustaz an gina ma masallaci an baka. Rikicin da za ka fara yi da masallatan, ka ga masallacin an ɗauka a baka, da ka zo sallah sun ganka da wata riga, za a fara tattaunawa a kanka, ina ya samu kuɗi. Da ka zo kuma wani abu ya lalace ka ce a taimaka, to za a fara tunanin, a to ya za a taimaka ga kaza kaza. Haka fa da'awa take a cikin ƙasar nan wallahi malam. Sai mutum ya zo ya gina guni, ya gina masallaci, ya danka maka, ya miƙa ma. In makaranta ne kuma sai ya kama maka kwamiti, ya haɗa ka da tsofaffin 'yan boko marasa kirki. Wallahi tallahi malam, in a real sense kuma ku gane wani abu ba, shi fa kai wa gata. To kai ko bai baka masallaci ba, ko bai baka makaranta ba, ai kai za ka yi da'awa. Malamai ne suke zuwa masallacin wani su yi karatu a tashi tafi ba nasu ba? Za ka iya yi ai. To kuma da aka baka wannan naka ne, mallakan ka. Yau in ka faɗi ka mutu ba ɗanka bai zai gada ba. Kuma ba kasuwa ka mai da shi da zaka ɗinka riga, ka hau mota mai tsada, ka yi kaza, ka yi kaza da shi ba. Na waƙafi ne, na Allah ne. To me in ban da wahala ba da ya barka da shi? Wahala ce, mutane ne ba sa ganewa, sai suke ɗauka kamar wani gata ne ake. To dole masu kuɗin mu sai an rinka wayar musu da kai, suna fahimta, suna ganewa cewa da a wannan sai an kula da ita. Yanzu mutum ya zo gina shaguna guda 50, 100 a kasuwa, ai yana maintaining ɗinsa, zai karɓi kuɗin haya, yana yi masa fenti, yana gyarawa, yana biyan harajin gwamnati, yana kaza. Amma banda masallaci, in sun gina da makaranta, da sun yi gina masallaci sai a tafi a bashi kurin. Shi bai yadda ya ci gaba da kulawa da shi ya taimaka masa. Na'am, ya kamata mutanen su kula da shi su taimaka. To in ba su yi ba fa, kai ba kana so ka ci gaba da samun lada ba? Da haka ku ɗaliban ilimi, duk mutumin da ya zo shi ya ɗauki wani wuri ya baka da sunan da'awa, ko dai ya rubuta takarda 100% ya rubuta ya ce ga ta nan ta fita daga hannunsa, kai ka je ka san dabarar da za ka yi ka riƙe wurin. Kai za ka nemo yadda za a ci a sha, da wanda za su maka limanci, da wanda za su maka kaza, guri yana wajenka. In ko bai baka ba, to ya ɗauki nauyin kulawa da shi kuma ya zuba maka nawa zai rinka biyan ka kai.
Wannan ne ba zai iya ba.
Ƙwarai, in ko ba haka ba, to ya je ya riƙe kayansa. Amma ya zo ya barka ka ta wahala, ka ta wahala, sai ka wahala ka gama gina gurin ka yi komai, sai a zo a ce ai an cire ka. Wani tsohon ɗan boko ya yi ritaya, duniya ta masa zafi, ya zo ya ce a cire ka. Haka aka yi wasu da yawa daga cikin malamai a nan, malaman suna shahararru. Gurin da suke ɗin da sunansu aka san wurin, amma da yake an samu kuskure a wajen gudanarwa, da ƙarshe wulaƙanta su aka yi, aka tozarta su. To har yanzu mutanen mu fa sai sun gane meye ma sadaka jariya, menene sadaqatul jariya. Hamman sunan su kuma su kansu ma malaman ya kamata su fahimci cewa yaya ake gudanar da waƙafi. Duk wanda ya ɗauki waƙafi ya baka, wahala ya baka ai. Na'am, za ka nemi aljanna ka ta wurin, amma kar ka manta fa ba Ba gadon ka ba ne, kuma baka isa ka sai da shi ba, kuma baka isa ka yanki wani guri ka bayar ba. Kawai ɗan gadi ne kai. Iyakaci laisa alaman waliha an ya'kula minha bil ma'ruf. Kurin wataƙila ma ba kai zaka ci moriyar wurin ba. To ya mutum zai zo ya yi wuri ba zai yi tunani ya yi hankali ba, ko mutum shi zai karɓi kuɗi, ai zai karɓi guri da zai gudanar ba tare da ya yi tunani ba. Asali duk ibada da za a yi, wanda ya gina gurin fa ladan shi yake tafiya yake kaiwa. Ko za ka canja? Ba za ka canja ba. To kaga kana ta tara masa, shi kuma yana kassara ka. Shi ne abin da ke faruwa. To amma yana ƙarƙashin saidarka da mulkinka da yadda za ka yi, to baka da haufin wata rana wani ya zo ya ce zai tozarta ka ko ya ja ka a ƙasa ya wulaƙanta ka. Babu. Dole sai mun gyara wannan tunani. Allah ya ba mu dacewa. Hadisi na ƙarshe ya ce wa amma fadlu sadaqa waqtalafu bima ayyuma wa ma adabuha fa nahu ma taqaddama fi zakati ko ya ce waqtalafu ayyuma afdalu lil faqir. Wai malamai sun saɓani shi talaka kan menene fi mai falala, an ya akhudha min zakka, ya rinka karɓan zakka, aw min sadaqati, ko ya rinka karɓan sadaka ba zakka ba. In baka gane ba, da cin zakka da cin sadaka wanne yafi falala ga fakiri? Galiban ne an fi tunanin zakka saboda tafi maiko, tafi yawa. Fa qala qaumun az-zakatu afdalu, wasu suka ce zakka tafi. Wa qala akharuna min as-sadaqati afdalu, ya ci sadaka shi yafi masa falala. Wa amma fadlu sadaqati fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala su'ila sallallahu alaihi wasallam ayu sadaqati afdal, falala sadaka kenan. Qala anta sadaqa wa anta sahihun shahihan. Falala sadaka shine kai sadaka kana da lafiya kuma kana son abun, shine shahi, kana kwaɗayinsa, kana ƙin kamar ba za ka bayar ba, abin da kake so, ba abin da ilalace ba, ba abin da in mutu ba, ka ba da abu kana son sa. Takshal faqra, kana jin tsoron ka ba da shi ka talauce. Wa ta'malul ghina, kuma kana burin ka samu wadata wajen Allah. Wala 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 tamhalliku wala tuhmil hatta idza balagat al hulqum, kada ka bari ko kuma kada ka yi jinkiri, duka yana iya ɗauka sai in rai ya zo maka makogoro. Qulta li fulanin kaza wa li fulanin kaza, ka ƙi ka bayar da dukiyarka sai ka zo mutuwa sai ka ce a bawa ne kaza, a bawa ne kaza, lokacin da sadaka ba ta da amfani. Wagar kana li fulanin kaza. Wannan halin da masu kuɗin mu suke faɗawa kenan. Mutum ya tara, ya tara, ba zai iya aikin alheri ba. Wallahi malam, kaga mutum yana tara kuɗi, karsa me yake da kuɗin nan, ina zai kai kuɗin nan? Yayi kaza, yayi kaza, ya haɗa kaza, ya haɗa gidan zama ya samu, motar hawa ya samu, jajayen matan ya aura, fita ne yana zuwa. To tara kuɗin da yake yi, me yake yi? Amma kuma ga talakawa a kewaye da shi, ba zai iya ba su abin da za su ci ba, ba zai iya gina musu rijiya ba, ba zai iya gina musu masallaci ba. Sai ka gana ta yabon mutane, ai yana taimako, yana taimako, ya mallaki kuɗi ya fi miliyan dubu nawa, amma sai ya je ya gina gidan masallacin da bai wuce naira miliyan 2, miliyan 3, sai ga duk ana yaɗawa a gari a cikin dukiyarsa. Ka san farce? To farce yanzu wannan bawan Allah da nake muku magana, dan wannan sai yake ce, ya ce wallahi malam, a cikin kuɗin wane wannan Islamic center da ka faɗa, wallahi bai fi mutum ya yanke farce a jikinsa ba. Ka taɓa ganin mutum ya yanke farce ya damu? To wallahi akwai masu kuɗin da in za su gina unguwan nan a cikin dukiyarsu, wallahi al'azimu malam, kamar farce suka cire. Amma me, shedan ba zai bari su yi ba. Haka suke mutuwa kuma a banza. Sai dai ka ji ya bar estate kaza, ya bar estate kaza, amma wallahi sai je gaban Allah bai da masallacin juma'a lafiyayye guda ɗaya, bai da aji guda ɗaya, bai da wani fakiri da ya fidda shi daga cikin talauci, bai da wasu marayun da ya ɗauka yake taimakawa, bai da su. Haka zai tafi ya bar kuɗin a banza. Allah kare mu. So nan za mu dakata insha Allah. Za mu tashi kitabu sawm wa asrarihi wa muhimmatihi wa ma yata'allaqu bihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.